Ƙoƙarin a takura ma rayuwarsu, to shi ma Allah sai ya takura ma rayuwarka. Shi yasa za ku ga hatta a babin shugabanci, Annabi sallallahu alaihi wasallam har addu'a yayi. Allah, Annabi ya ce duk wanda Allah ya dora mishi alhakin al'ummata, ya jibinta masa shugabancin al'ummata, Allah in ya tausaya masa, Allah ka tausaya mai. Allah in ya matsa masa, Allah ka matsa mishi. To shi yasa za a ga mutumin da yake zalunci ko a shugabanci, ba fa a cikin kwanciyar hankali yake ba. Za ga yana zaluntan ku, ku ba ku a cikin kwanciyar hankali, shi ma baya wa. Ai ba za ka zalunci mutane ka koma gida ka yi bacci ba, ƙarya kake yi. Ba za ka zalunci. Ka je ka bincika, kai da kake ganin su aka suna hawa manyan motoci, ana kashe mutane ko ita ko ina, wallahi ba sa iya bacci. Saboda Allah yakan haramta musu jin daɗin rayuwa. Dukiyar sai Allah ya haramta musu jin daɗinta, walwala ma sai Allah ya haramta musu ita. Ba dan kuma saboda sun hana wa al'umma walwala, sun hana al'umma walwala, jin daɗi. Ai ina na sha kawo misali a wannan babin. Duk da kake ganin shugabannin nan ana ta ba sa damuwa, kana ganin kamar hankalin su kwance yake, Allah ya haramta musu shi. Amma ba za ka san haka ba sai ka zauna da su. Kun fahimta? Bari ba ku misali. Umar radiyallahu anhu, lokacin yana khalifan musulmi, an turo wani mutum ya zo ya kama leta daga can wani gari daga cikin garin da sarakuna suke shugabanci. Shi kuma Umar lokacin shi ne khalifan musulmi baki ɗaya. Da ya taho da wannan letan sai ya zo, tunda ka san in an zo a zamanin wannan lokacin ba hoto, ba kuma bidiyo da za a iya cewa ai an san wanda za a kai ma leta, sai dai a suna, sai dai in ka je ka tambaya ce maka gawa nan. A wani lokaci ɗan saƙon da ya taho sai zo yana neman Sayyidina Umar radiyallahu anhu, yana neman shi ya bashi wannan saƙon. Sai ce, da Allah ku nuna min ina zan je in samu khalifan musulmi in bashi wannan leta da aka aike ni da ita. Sai aka ce je ka waje kaza, aka mai kwatance, aka ce ka je zaka same shi a wajen. Da ya je sai tadda wani mutum ƙarƙashin bishiya yana kwance yana ta bacci, hankalin shi kwance yana ta bacci. Ashe Sayyidina Umar ne. Sai zo ya tashe shi, sai ya tashi. Sai ce, da Allah ina so ka kai ni wajen khalifan musulmi, an aiko ni sako in bashi. Sai ce khalifan musulmi? Ce ai ni ne khalifan musulmin. Sai ce mene, kai ne khalifan musulmi a ƙarƙashin bishiya kana kwance ba yan gadi? Sai ce ƙwarai da gaske. Sai ya girgiza kai, sai ce hakamta adalta fanimta ya Umar al-Faruq, kayi hukunci, kayi adalci, dole kai baccinka, dole kai bacci. Kayi hukunci, kayi adalci, kayi jagoranci, kayi adalci tsakanin talaka, dole kai bacci. Kaga yana nuna maka cewa idan baka yi adalci ba, ba za ka yi bacci ba. Kullum ana hayaniya a kanka a matsayinka na shugaba. Can an kashe mutane 5, baka ɗauki mataki ba. Can an kwashe mutane dukiya, baka ɗau mataki ba. Nan kaza, nan kaza. Ina bacci zai samu? Kai ba za ka yi bacci ba. Yasa wasu za ga in za su yi bacci sai sun sha ƙwaya. Allah sai sun sha ƙwaya. Amma baccin Allah da Annabi bai sai zo ba. Sai sun sha ƙwaya. Allah da yawa sai ƙwaya ne da kake ganin sa a harkar mulkin nan. In ba ƙwaya suka sha ba za su yi bacci. Saboda me? A irin wannan damagar kana zaune a ce wai mutanen nan an kashe mutane 40, kuma kai ne alhakin kare rayukansu yake kanka, ba kai komai ba. Ai dole ka kasa bacci. To saboda haka wannan tausayin, ana son tausayin a kowane hali. Mai gida ya tausaya mawa iyalansa. Ba wai kullum in ana maganan tausayi ba ku riƙa hangen shugabannin. Shi tausayin nan ba inda ba a san shi, ana san shi a kowane mataki. Rangwame, akwai wanda ka san kana sama da su, akwai wanda suna ƙarƙashinka, suna buƙatar rangwamenka. Mun karanta a kaba'ira kan cewa akwai khalifan musulmin da yana da baiwa, khalifa ne ba, sarki ne ba, yana da baiwa da ya siya tana mai aiki. Wata rana sai aka shiga same shi yana kwaban fulawa da kanshi. Da aka ce kai kana matsayin sarki Kuma ka riƙa kwaban fulawa da kai, ina bai wanda ka siyo ka riƙa maka aiki? Sai ce na tura ta min wani aiki ne, ban son hana mata aiki ya mata yawa, shi yasa na nake rage mata wannan. Ka duba ka gani. Wannan ba tausayi ba ne? Yanzu wannan bai cancanci rangwame a wajen Ubangiji ba. To amma za ka samu mu a rayuwarmu ta al'umma Afirka, kullum so muke mu hau mu kuntata mana ƙasa da mu, mu matsa mana ƙasa da mu, mu wahalshe da na ƙasa da mu. Yanzu duk wannan abin da ake ta yi, za a ƙara kuɗin fetur, za a yi kaza, za a yi kaza, da akan me? Da a kuntata ne. Amma ba a da dukiyar da za a iya hana wannan tsadar abin, ba a da dukiyar da za a iya hana tsadan abinci, ko babu? Ana da ita, ana da ita. Ta amma kuntatawar shi ake so, matsawan, wato kar dai bakin ku ya shiru, ku ta surutu, yan hamayya su samu abin cewa, makiya su samu abin cewa, wayana su samu abin cewa. Wannan kashe-kashen da kake gani ya siyasa ce. Kar dai kasan ta zauna lafiya, a samu a ce kaza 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 kaza. A'a, yanzu an koma campaign ne da rayukan al'umma. Duk gwamnatin da za ta zo nan gaba, da me za ta yi campaign yanzu? Ko kana so ko baka so, dole ta yi campaign da wa? Tsaro. Za ka ce suna so wannan abin ya kare? In ya kare, da me za su yi campaign nan gaba? Yanzu idan wata gwamnatin ta hau nan gaba, fatanta shine ta kirkiro wani abin da za ta kare rikici a ƙasar don ta yi campaign da shi nan gaba, ta karɓi gwamnati. A baya kafin gwamnatin nan ta zo, da ta zo da mai ta yi campaign? Tsaro. Yanzu dole gwamnati na ta zo nan gaba, ita ma da me za ta yi campaign? Tsaro. Saboda shi ne abin da ya fi damu. Ba sai kun zauna lafiya tukuna hankalinki ya kwanta ba, za ka yi tunanin cewa ba titi a garin, za ka yi tunanin cewa abinci ya yi tsada a kasuwa, za ka yi tunanin cewa fetur ya yi tsada. Yanzu duk wannan abin da ka ji ana yi, hayaniyar da ake a social media ko a ina, akan me ake yi? Tsaro. Ba tare da cewa sauran lamuran ba wai akwai sauƙi ba ne akan sauka, ba tare da cewa fetur yana da sauƙi ba, shinkafa ya yi sauƙi a kasuwa ba. A'a, wata bala'in ne ta rafa wani bala'in. To ta ya za a ce wannan lamarin mutanen za su so ya kare? Ta ya za a ce? Masu shan jinin suna nan. Wutar lantarki tun yaushe ake kamfen da ita? Ba za su gyara ba, saboda sun gyara da bai za su yi kamfen. Amma sun manta cewa idan komai ya gyaru, ai maslaha ta ce ni da kai da wane da wane duk za mu zauna lafiya. Za ka tafi hanya ba ka shauƙin waɗan fashi, amma ka hargiza ƙasa, kai mafaranka a ƙumbe yake, a ƙumbe yake. To lamarin da ya gashi nan, wannan arrif ɗin tausayi, shi yasa Allah ya ce irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Ku tausaya ma na ƙasa da ku wanda suke ƙasa, Allah shi kuma na sama Allah sai ya tausaya muku. To yanzu idan kuka duba a babin da muke rayuwa a Najeriya, manyan azzalumai ne ke danna ƙananan wa azzalumai. Rayuwar da ake kenan, ko ba haka ba ne? Saboda in ka lura, mu ma talakawa fa azzaluman kanmu ne. Inda zan baka misali zaka yadda. Yanzu da za Allah la qaddara Allah a ce motan kuɗi ta zo wucewa za ta kai banki, motan kuɗin nan ta watse ta faɗi, kuɗaɗen nan su zube a hanya. Tattarawa za a yi a ce mai shi zo ku kwashe, ko kowa zai kwashe rabon shi ne ya ƙara gaba. Nan ka san abin da ya faru a nesa an kashi an karin nan, duk da maganganu tawile-tawile ya yi yawa, shi yasa ka ji ban magana a kai ba. To amma idan wani yana cewa ba sata suke yi ba, to ai mu ya sha faruwa. Ana satan in hakan ya faru. Nan yanyan an taɓa samun zubewan ko menene, motar menene ta faɗi. Ni na manta ko na menene, mutane suka yi ta sata, suka yi ta kwashewa, yan mashin, yan waye, kowa ganima ya samu. Ba kalanzar ba ne, wani abu ne haka ne, ba kalanzar ba ne. Ko shinkafa ne, ko maltina ne, ko menene, wani abu dai daban dai. A nan yanya aka yi wannan abu.
Halinmu ne wannan, shi yasa zaka ga mutane da suka ga wannan kawai suka yanke hukuncin cewa sata kawai ake yi. Ko da misali wanda suke kwashe suna zuwa ne su ajiye masu, amma akwai masu sata. Wanda zai ce to ai talauci ya yawa ne a ƙasar, sai a haka. Yanzu za ka yi ka tabbatar da wannan mutumin da ya kwashi wannan abin bai koshi ba. Duka ne suke fama da matsala. Nan fa Abuja muke ba, kuma cikin gari. Don wanda ka gan shi a cikin garin nan yake kasan da sauƙi sauƙi. Ko ba haka ba ne? Da su kashi a kari ba. Da ya kai ka dai su aka kashi a kari ba ka da kuɗi. To ka gani, to kaga mu ashe manyan azzalamai suke dallewa ƙananan azzalamai. Haka da ba Allah ya riga ya faɗa. Ya ce haka za mu ringa jibinta manyan azzalamai kanwa ƙananan azzalamai. Allah ya ce domin su dandana su. Gaskiya mu tausaya ma junan mu, riƙa tausayi. Haka za ka samu abin da ya shafi corruption ba. An ce corruption a cikin jinin ɗan Najeriya yake ko? In dai ana so a raba ɗan Najeriya da corruption, sai dai a yi menene ake kira a zuƙe jininsa, sai a zuba sabo. Wannan sabon da za a zuba kuma kai ya zama jinin Najeriya ne. Wani jini ne za a ɗebo daga wani sai a zuba. To za a iya raba ɗan Najeriya da corruption. Muna karatu da bata na ce ai corruption da kuke ganin ta ba a federal government take ba, kuma kuna corruption. Sai suka ce what mala kamanya muna corruption? Ya ce ba kwa rage kuɗin cefa ne? Suka ce muna yi. Na ce to shi ma corruption ne. To ba ta aure girki aka ce kawai ta yi babu amana. Girki ba aka ce ta yi. Ai ba ta 500 da sai kifin 200 ta sa a miya. Sannan ta sai ta rugu da waye waye waye. Ta yi ta sai kifin 100 ɗari na ɗari. Ta zo a cikin naira ɗarin nan ta kacanta na ta siya ta rugu ta manne naira nawa wajen 200 ko 300. Ka ce wannan ba corruption. Ana gana ku ce azzalumai azzalumai, kowa azzalaman ne. Babban azzalumi ne dan da ƙarami. To na Allah yana da ba corruption yanzu bai girki ba a ɗakinta, ɗakin mijinta tana corruption. To yanzu wannan wanda take irin wanda aka ɗauke ta aka kai ta federal government aka bata minista, wani ministry ba matsala za a samu ba. Kai, to lamarin ƙasar namu sai Ubangiji kawai. Allah da ya halicce mu shi ya sai da zai da mu. Amma ba wani mutum mai imani, shi yasa na ji mutane suna ta hauka, suna ja ai Zulum mutumin kirki ne, ya kamata ya zama gwamnan Borno, ya kamata ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Zulum ɗin ko? Wato Zulum ɗin kenan. To kuma sai ku zama irin Zulum, sai Allah ya ba kowa Zulum. Ko ba haka ba? Ai akwai wanda suka taba zuwa suka je bayan shugabannin kalifofin musulmai a lokacin bayan shuɗewar su Abubakar da Umar sun wuce, wasu shugabanni sun maye gurbinsu. Sai mutanen talakawansu na wannan lokacin suka zo suna kuka, ku ba ku aiki irin na su Abubakar da Umar, ba ku jagoranci irin na su Abubakar da Umar. Sai suka ce a irin su kuke so, kuma ku zama Abubakar da Umar sai muku jagoranci irin nawa Abubakar da Umar. Shine magana. A yanzu idan Zulum ya zo zai jagoranci Najeriya, kun zalunce shi, ba abin da zai iya yi. Yadda kuka ga Buharin nan yadda yake, shi ma hakan ya zo haka zai faru. Aka kawai ku sallama lamarin ku zuwa gawa Allah ku. Kai ya za ai da zama na magana da wani. Nake cewa wai tukunna, wai a tarihin duniya an taba shuka gero shinkafa ya fito? Kai ka taba gana haka? Duk ran da ka shuka gero ka ga shinkafa ya fito, akwai matsala. Akwai babban matsala. Ka je dai ka sake tunani. To ta ya za a yi a irin wannan mugun halin namu na rashin can ci gaban junanmu, na rashin sanin ya kamata, ko kuma a haka da muke ɗin nan a haka Allah ya ɗauko shi wa gabanni irin su Sardauna wanda suka gabata kuma ya bamu. Idan ka ga idan ana magana haka da mulkin su Sardauna, su Sardauna sun yi ƙoƙari, ko ba haka ba ne? Sun yi adalci sun waye, sai ka duba wasu jama'a ne lokacin su Sardauna.
Irin wannan jama'an ne yanzu? Ka je ka tambayi kanka. Irin wannan jama'an ne su Sardauna suka jagoranta, irin su ne a yanzu ake jagoranta? Ai ba irin su ba ne. Lamari da ma dole mu tsaya mu gaya wa junanmu gaskiya. Irin wannan maganar ne muna yi, ka ana cewa muna goyon bayan gwamnati, kuna bayan gwamnati. Na romu da gwamnati. Ni ba har ban san shi bai san ni ba. Ba mu taɓa haɗuwa ba, wataƙila ma bai san da zamana ba. Abin da ya haɗa da shi. To saboda haka wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu gaya ma juna gaskiya. Irin gaskiyar da ba a so a faɗa ne. Amma dole wa a faɗe ta. Kai kanka da kake wannan hayaniyar, a ɗauko ka a bakan. Ka ga yadda za ka sha. Yanzu misali Sakkwato, Zamfara da ake ta kashe mutane. Ina ce a daidai san Sakkwatan ne a lokacin da aka ce an yanke sabis. Sannan gwamnan Zamfara ya sa doka ya ce a daina siyar da mai a me a jarkoki. Saboda a wannan ne ta wannan hanya ake amfani aka kai ma wa'annan 'yan ta'addan suna amfani da shi, suna sa a mashinansu suna kai hari. Ya ce a daina siyarwa. Ya sa limit ɗin abin da za a riƙa siyarwa. Ba haka aka yi ba. Sai ga shi dai a the same day Zamfaran aka samu wasu mata da hijabinsu suna kunshe man fetur a cikin wa jakukkuna suna kai musu suna siya. Shi kuma wannan wani minista ne je haka? Wani shugaban tsaro ne je haka? A can fa duk wanda za a kama yanzu a ce maka yanzu an kama wata tana kai musu karuwai. Yar minista ce? Ministan ce ita? Wace ce ita? Talaka ce irinka. Duk na wanda ake kamawa talaka ne fa irinka. Wanda in gyaran za a samu daga wa? Daga kansu za a fara samun gyaran. Duk wannan fa a ƙasar na yin abin kunya mala, abin ban haushi.